للإيمان، يمن على من يشاء من عباده بهدايته للإيمان. أحمده تعالى وأشكره وأستعينه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الفضل والإحسان، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله المؤيد بالنصر والبرهان، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه الموصوفين بقوة الإيمان والتابعين ومن تبعهم بخير وإحسان إلى يوم القيام للملك الديان. أما بعد، أيها الناس، اتقوا ربكم حق التقوى وآمنوا به حق الإيمان تسلموا من الشقاء والخسران. عباد الله، إن الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره هو معتقد أهل الإسلام، أهل السنة والجماعة، وهي أهم ما في الشريعة التي أتى بها جبريل عليه السلام لنبينا صلى الله عليه وسلم حين أسند ركبتيه إلى ركبتي النبي صلى الله عليه وسلم ووضع كفيه على فخذيه، وسأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الإسلام والإيمان والإحسان والساعة وأماراتها، ثم قال في آخر الحديث: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم أمر دينكم. فأركان الإيمان تعنى بالأمور الباطنة التي عليها اعتقاد القلب، بخلاف أركان الإسلام التي تعنى بالأمور الظاهرة. ومواصلة لما سلف أن بدأنا فيه من خطب تتحدث عن العودة إلى التوحيد، سنواصل المسيرة اليوم بحول الله ومشيئته حول هذه الأركان الستة بإيجاز مع أدلتها التفصيلية. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآية والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن مسلمي ودبر متيو جمعة قوم قوة رجب شكرة 1446، wanda ya nuna kenan muna da kwanaki 50 ko ƙasa da 50 zuwa watan Ramadan. Allah ka isar da mu zuwa ga wannan wata mai albarka, Allah ka yassare mana ibada karɓaɓɓiya a cikinsa. Yau kuma shine 10 ga watan 1 na shekara ta 2025. Muna masallacin Sayyidina Abu Huraira radiyallahu an. A yau za mu ci gaba da hudubobin da muka ɗauko jeri a wasu masallatai a garin Abuja da Zaria da birnin Kebbi da wurare daban-daban inda gayyata ta gabata, kuma muka yi huɗuba a kan mu koma matauhidi. Mun faɗi a cikin waɗancan huɗubobi cewa lokaci ne da ya dace mu sake jawo hankalin masu karantarwa da masu huɗuba a dawo a karantar da mutane tauhidi. Bayan raunin da aka samu na bayyana ma mutane harkan imani da musulunci da yadda musulmi yake fita addini idan ya yi sakaci, da kuma manyan abubuwa da suka bayyana yanzu waɗanda suka girgiza dukkan mai imani da ƙoƙarin sace mu musulmi imaninsu da Allah a mayar da su ga aljannu ko ga bokaye ko ga shehinnai ko ga almara ko ga tatsuniya ko ga wasu tunane-tunane waɗanda suke kawar da mutum daga addini tsaftatacce wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.
Bisa wannan mun yi silsila kamar huɗubobi guda 6 zuwa 7, kuma za mu ci gaba in Allah ya so, masu jan hankalin musulmi zuwa ga haƙiƙanin tauhidi da abin da Allah ta'ala aiko manzanninsa da shi zuwa ga bayansa. A yau wannan huɗuba za ta taƙaita ne akan sharhi game da rukunan imani guda 6 waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa da su ga tambayar da Sayyidina Jibril alaihi salam ya yi masa lokacin da ya kawo ziyara, ya zo da sifa ta baƙo. Sayyidina Umar yana ba da labari ya ce in ka gan shi baka san shi ba, gashi baƙo, sannan kun bai da kama da matafiya, ba irin tafiyar da ake da raƙuma da dawakai a keto dazuzzuka a yi ƙura a wahala a riƙo kaya, ba irin wannan tafiya ya yi ba. Wataƙila wani jirgin sama ne irin na mala'iku ya zo da shi, ko kuma dai haka kawai ya bayyana tun da yake yana da ƙudura da Allah ya bashi akan yin haka. Saboda haka gashi da tufafi farare fes ba su yi ƙura ba, gashi da baƙin gashi ƙirin, babu alamar matafi, amma ba wanda ya san shi. Sai ya zo kaman wanda bai san wane ne ba, sai ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna ya jingina, yayi wato zaman masu ɗaukar karatu, amma sai ya jingina gwiwoyinsa ga gwiwoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ba ni labarin musulunci. Manzo Allah ya amsa masa. Ya ce to ba ni labarin imani, ya amsa masa. Ya ce ba ni labarin ihsani, ya amsa masa. Ya ce ba ni labarin alkiyama, ya ce to nan ka an yi can jaras. Da mai tambaya da mai ba da amsa duk anan ba su da ilimi. Allah kaɗai ke da wannan ilimi. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa. Thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghtatan. Yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. To sannan ya tambaye shi alamomin ta ya faɗa masa. To da ya tashi ya bada bai, sai manzo Allah ce ku dubo ina yake. Suka ce wallahi ba mu gan shi ba. Ya ce ba za ku gan shi ba, don ba wanda zai ta ya dawo ne ba, ba kuma wanda za ku hango daga nesa ne. Ya ce sayyidina Jibrilu ne, mala'ika Jibrilu ne ya zo don ya karantar da ku addinin. Ta yi wannan huɗu ba tana so ta takaita ne dangane da amsar da manzo Allah ya bashi akan rukunan imani. Da ya ce menene imani? Sai ce al-imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Imani shine ka gaskata, gaskatawa ta yanke, wadda za a ƙudurta da zuci, wadda za a faɗi da harshe, wadda ayyukan gaɓɓai za su tabbatar cewa ka yadda da Allah, ka yadda da mala'iku, ka yadda da littattafan da Allah ya saukar, ka yadda da manzanni, ka yadda da rana ta ƙarshe, ranar lahira, cewa akwai ta bayan mutuwa, sannan ka yadda da hukuncin Allah mai daɗi da maras daɗi. Ya wa musulmi, malamai sun yi ta magana game da imani, da cewa manufar imani shine gaskatawa ta tsakani da Allah a zuciyarka. Huwa tasdiqul jazim. Amma suna cewa qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil jinan wa amalun bil arkan. Mai risala tabirin sa abin da yace i'tiqadun. To wannan dai shine khulasan abin da malamai suke faɗa, ce a ƙudurta da zuci, a faɗi da harshe, a aikata da gaɓɓai, wannan shine imani. Yasa Allah ta'ala ya ce laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina. Kaga duk rukunan guda biyar ya kawo su. A wannan a suratul baqara kenan. A suratul qamar sai ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Kajin da rukuni na shida ya fito, wanda su ne sayyidina Jibril ya tambaya kun manzo Allah ya bashi amsa. To idan aka ce imani da Allah shine tushen dukkan sauran rukunan, domin in babu shi sauran za su roshe. Menene amfanin ka yadda da manzo baka yadda da wanda ya aiko shi ba?
Menene amfanin ka yadda da Qur'ani ba ka yadda da wanda ya saukar da shi ba? Ka yadda da alkiyama, to wa zai tada kiyamar, wa zai yi hisabi, wa zai ba da sakamako, wa zai kai mutane wuta da aljanna? Saboda haka duk rukunin suna da alaka da wannan rukuni na farko, shine mafi girman su, shine tushen su, shine asasin su. Kuma yana nufin ka yadda da shine Rabbu. Ar-Rabbu mahalicci, wanda iko gaba ɗaya yana hannunsa, kuma babu mai jayayya da shi a wannan ikon. Ar-Rabbu shine wanda yake ba da rayuwa, ya ba da numfashi, ya ba da arziki, ya ba da lafiya, ya karɓe duk abin da yake so, sadda yake so, daga wanda yake so. Shine wanda ba a jayayya da shi a cikin halitta, ba mai yi sai shi. Duk abin da ka gani aikinsa ne, nufarsa ne, haka ya so, haka ya tsara, ba mai hanawa. Don haka tushen imani na farko shine ka yarda da Allah shine Rabbu, mai tsara abubuwa. Kar ka taɓa ɗauka cewa wane ya bani, wane ya hana ni, wane ya sa ni, ba don wane ba. Zuciyarka ta koma ga Rabbu gaba ɗaya. Sannan na biyu, ka yarda shine ilahu, shi ɗaya za a bauta ma. Duk abin da an na ƙanƙan da kai da dukawa da kwaɗayi da ƙauna da mai da al'amari da biɗan buƙata, ba ka kai shi ga kowa sai ilahu, shine Allah. Sannan ka tabbatar masa da abin da ya tabbatar ma kansa wanda da shi za a san shi. Yana da sunaye sama da 100 waɗanda an ka sani, yana da sunayen da ba a sani ba. Su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ina ya Allah, ina roƙonka da duk sunan da naka ne, wanda ka sa ma kanka, ko ka bayyana ma wani annabinka, ko wani bawa cikin bayinka, ko ka ɓoye abinka kai ɗaya ka san shi. Kaga shi akwai sunayen da ba a sani ba kenan. Idan ka tattara sunayen Allah da cikin Qur'ani ba su kai 100 ba, ba su kai 99 ba. In ka ɗauko na cikin hadisai ka haɗa sun wuce 100. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma cikin su akwai 99, man ahsaha dakhala aljanna. Kowa kirge su, ya riƙe su, ya kiyaye su, ya yi aiki da su, zai shiga aljanna. To ka yarda duk sunan da anna Allah nasa ne, ka bashi abin shi, amma wanda ya tabbata. Kar ka yi shishigi ka bashi sunan da ba nashi ba. Ka gana ce mishi Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddusu, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Mutakabbiru, izuwa sunayen da muka sani a cikin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai sunan da ba cikin Qur'ani suka zo ba, cikin hadisai suka zo. Akwai waɗanda sun zo cikin hadisai ba su inganta ba. Wannan hadisin huwa Allahu alladhi la ilaha illa da kuka ji yara na ta rera da sauransu, ruwayan Tirmidhi ce 99. Cikin su akwai kalilan da ba su inganta ba, amma da yawan su ma cikin Qur'ani suke. Akwai su da babu cikin hadisin kuma sun inganta. In kana so sanin wannan, ka samu al-Maqsidul Asna fi Sifatillah wa Asma'il Husna, ko kuma littafin Ibn Uthaymin wanda shi ma akan Asma'ullahi Husna. Akwai littattafai da akwai na Abdurrazzaq Al-Badr shi ma akan sunayen Allah da sifofinsa. Sannan duk sunan da Allah ya tabbatar ma kansa yana ɗauke da sifa. Wannan sifar ka tabbatar ma Allah ita, babu jayayya. Kar ka yi kwane-kwane, kar ka shigar da ra'ayi. To ai ni yanzu ban yadda a ce Allah yana ji ba, domin ai ni ma ina ji. Jin kaɗai ne da na Allah. Yanzu ba ka iya jin huɗuban nan tauka ji ta masallacin Shehu, ko yana yiwa? Kuma ana can ana yi yanzu haka. Kai duk da abin da bayan masallacin yanzu ba ka iya sani ne. Ba ganin ka ba irin na Allah ba ne. Yanzu ni iyakar gani na cikin masallacin nan, ko waje duk inda bango yake ban gani sai cikin taga. To ganin ka irin ganin Allah ne? Shi da la takhfa alaihi khafiyatun fil ardi wala fis sama. Kace to baka yadda a ce Allah yana saman al'arshi ba, don ya haka an masa bagire, ya dai kansa. In dai bisa al'arshi bagire ne, to Allah ya tabbatar da shi, kuma ko ƙaryata shi Allah ya kajaya da shi. Amma mu abin da muka ɗauka, bagire yana ƙarewa cikin halittu, saman al'arshi ba halitta ba ne. Kenan duk sifa da ta zo ta Allah, yadullahi fawqa aydihim, Allah ya tabbatar yana da hannu, yana da idanu. Suka ce to ai kace yana da hannu, to waɗanda irin yatsu gare shi? Kai an da hannu mai yatsu.
Kai kuma yatsun ba irin naka kai, kuma ko a cikin halittu akwai masu yatsu ba irin naka ba. To dole sai ka kore ma Allah abin da ya tabbatar ma kansa don kana so ka tsarkake shi. Babu tsarkin da ya kai abin da shi ya tabbatar ma kansa. To wannan babuka guda uku su ne imani da Allah. Ka yarda da rububiyya ta Allah, kar ka mai da ita ga kowa, kar ka biɗi kowa ga buƙatar ka in ba Allah ba. Ah, to kenan ban zuwa rancen kuɗi ba wannan ake nufi, kowa ya san ba shi ake nufi ba. Abin da ake nufi, ka kankan da kai ga wani gunki ko wani matacce ko wani, ko ka ƙwallafa rayuwarka ga wanda zai yi maka, zai ɗaukaka ka ko ya biya buƙatarka ko ya azarta ka ko ya baka lafiya ko makamancin wannan. Ka tabbatar da rububiyya ga Allah shi kaɗai, ka tabbatar da uluhiyya, kar ka duka ma kowa sai shi. Sannan ka tabbatar da sifofi da sunayensa. To bayan wannan sai imani da mala'ikun Allah, cewa halittu ne na Allah, bayi ne na Allah, ba irin mu ne ba su. Mu ana samun na ƙwarai, ana samun miyagu a cikinmu, ana samun masu ɗa, ana samun masu saɓo, ana samun na kirki, ana samun na banza. Su gaba ɗayansu na kirki ne, gaba ɗayansu masu ɗa'a ne. Allah ya halicce su, bai ba su zaɓin su yi saɓo ba kamar yadda mu ya ba mu. Inna khalaqna as-samawati wal arda wal inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Halittu an ce a ba su zaɓi, suka ce a'a Allah a bar mu mu yi biyayya kaɗai. Wa hamalaha al-insan, da ya ce a kawo muna iya, masu girma mu za su yi, sai aka ba mu zaɓi. Wa hadainahu najdain inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Haka sai aka ba mu zaɓi, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Su mala'iku ba haka suke ba. Mala'iku yadda da su wajibi ne, don Qur'ani ya tabbatar da su. Kuma babu wata halitta Allah da ta kai yawansu, babu ta, har cikin ruwa, har cikin tudu, har cikin sarari, babu abin da ya kai yawan mala'iku. Ciki suke da duniya, ciki suke da sarari, ciki suke da samaniya. Manzo Allah sallallahu ya ce babu inda zaka ɗora yatsa huɗu sama babu mala'ika. Sannan ya ba su ayyuka iri-iri, har da mu suna hidimta muna. Ni ne yanzu akwai mala'iku tare da ni, kai ma haka, ke ma haka, dukkan ku haka. Akwai mai tsaron ayyukanka, akwai mai baka security ma. In kaddara ta zo sai a ce ya jaye. Kana tafiya da matsara gabanka da bayanka. Allah ya faɗi wannan cikin Alƙur'ani, cewa a gabanmu da bayanmu muna da matsara. Sannan akwai masu rubuta ayyukan da muke yi. Akwai mai rubuta ayyukan ƙwarai daban, akwai mai rubuta mai ayyuka daban. Sannan akwai mala'ikan da a tare da kai don ya gwada maka ka yi kaza. Za ka ji kai kana son kai alheri, mala'ika ne ke baka shawara. Tabaraka wa ta'ala ya yi maganar su wurare da yawa cikin Alƙur'ani, kuma ya faɗi ayyukan wasu daga cikinsu. Waɗanda ya faɗi ayyukansu mun san su, sunansu ba faɗi. Yanzu misali malakul maut, duk da a cikin Bible ya zo a Zara'ilu, kuma sun kwaso sun sa a cikin tafsiri, amma babu inda ya inganta ta ga sunansa. Amma malakul maut an faɗi sunayensu kamar Jibrilu da Mika'ilu da Israfil, wanda ba a ma faɗi sunayensu ba. To duk mu yi imani da su, mu yarda da su. Amma waɗannan uku babu kamar su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi yake addu'a da sunayensu: Allahumma rabba Jibrila wa Mika'ila wa Israfila fatira samawati. Ai Allah kai ne ubangijin mala'ika guda uku ne ya faɗi sunayensu, ya nuna sun fi sauran daraja. Sannan akwai ayyukansu daban-daban, kamar Jibrilu shi ke zuwa da wahayi, Mika'ilu shi ke kula da ruwan sama, Israfilu ya ɗora bakinsa akan ƙaho. Manzo Allah sallallahu ya ce yana nan yana jiran a bashi umarni, ya shirya tsaf domin ya busa a tashin alkiyama. Akwai mala'iku masu ɗaukar al'arshi, akwai mala'iku masu kula da jinjirai a cikin cikin iyayensu, akwai mala'iku wato waɗanda Ran Juma'a suke tahowa. Yan suna nan tare da mu muna suna sauraron huɗu ba. Suna nan cikin mu. Hadisi a Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ranar Juma'a ta zo, kowace ƙofa ta masallaci mala'iku na nan suna rubuta na ɗaya da mai bi mashi da mai bi mashi da mai bi mashi. Sai liman ya zo ya zauna, za a kiran sallah, sai su nannaɗe takardunsu, wa ja'u yastami'una dhikra, sai su shigo suna sauraron huɗuba. Kaga wannan huɗuba da muke zikiri ce. Yasa laifi ne babba malami yayi amfani da huɗubarsa ya biya buƙatar ƙashin kansa, don huɗuba zikiri ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam radda ya ga Jibril ya faɗi cewa ya gan shi da fiffike 600, gane mini hanya. Ko fiffike shidda baka iya surantawa kai. Iyakaka biyu, saboda mi? Saboda duk halittar da ka gani duniya fiffike biyu gare ta. Ashe kwakwalwarka da basira ka ba wani za su kai ka ba. Bayan imani da mala'iku sai imani da littattafan Allah da ya saukar. Allah ya faɗi su cikin Alƙur'ani, akwai Attaura ta Annabi Musa, akwai Linjila ta Annabi Isa, akwai Zabura ta Annabi Dawud, akwai Sufi Ibrahim, akwai Sufi Musa, sai wannan Alƙur'ani. To duk abin da Allah ya saukar cikin su gaskiya ne, amma dukkan su bai tsare su ba sai Ƙur'ani. Sannan kuma ya ce wa anzalna ilayka kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa muhaiminan alayhi. Mun sauka maka littafi da gaskiya, ya gaskata waɗancan amma ya rufe su. Saboda ba a aiki da su. Saukar da littafai rahama ne, saboda su ne kundayen da al'umma za ta amfani da su ta shirya. Yanzu da Ƙur'ani muke wannan karantarwa, da Ƙur'ani muke rayuwa. To sai iman da manzannin da suka zo da wa'annan littattafan. Manzanni su suka zo da shari'o'i. Akwai masu littafi ba su da, akwai masu aiki da shari'o'in da suka gabata. Kowane su da shari'arsa, amma dukkan su suna kira ne zuwa ga tauhidi. To amma fa suna da yawa. Shine lati minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Akwai wanda mun baka labarin su, akwai wanda mun ba baka labarin su. Don haka ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ba faɗa mashi ba. Kenan ba wanda ka sanin dukkan annabawa. Malaman tarihi kamar Ibn Kasir cikin Albidaya wani ya tattauna akan adadin su. Suna cewa manzanni 313 ne, amma dai 22 aka faɗa cikin Qur'ani. A tilka hujjatuna ka wajen 18 aka kawo. To annabawa fa suka ce sun kai 124,000. Amma annabawa kamar malamai ne a wannan al'umma. Ana yi musu wahayi, annabawa ne, kuma suna da saƙo, amma ƙarƙashin manzanni suke. Kamar da mu yanzu masu karanta muke ƙarƙashin karanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babbar hikimar aiko annabawa ita ce su gwada mana Allah da abin da Allah ke so da wanda baya so, don mu bi Allah mu kauce ma tafarkin da ya saba ma Allah, don mu samu rayuwa mai kyau a duniya, mu samu tsira a alkiyama. Kuma babu wata al'ummar da Allah bai aika mata manzo ba, wa in min ummatin illa khala fiha nazir. Haka ba su ce Afirka ba taɓa annabi ba, ƙarya suke yi. Afirka al'umma ce babba, bai ya ce ba annabawa a cikinta ba. Akwai annabawa, amma ba kowane annabi aka ba da labari ba. Annabawan da Allah ya maida wato ya yawaita magana akan cikin Qur'ani su ne annabawan Banu Isra'il. Saboda mi? Saboda su ne al'umma su ta yi kama da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana son a ɗauki darussa daga yadda annabawan suka yi. Yasa zaka su duk galibi annabawan da suka zo a Sham ne ma aka kawo. Su ne mafi yawa. To sai imani da alƙiyama. Ana ce mata ƙiyama saboda kowa tsaye kiran nan. Ƙiyam, kowa ƙa'imun ne. Ana ce mata al-yawmul akhir. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Zalika yu'adhu biman kana min billahi wal yawmil akhir. Saboda daga ita babu wata rana. Da rantan tazarci ake yi, babu dare. Ita ce ranar ƙarshe. Za a yi ta yini, a yi rana, a yi dare ko? To da an kai ranar alƙiyama babu sauran dare, an gama dare. An shiga ni'ima ko wahala. Haka aljanna babu dare jama'a. Akwai kailula, akwai ɗan baccin farkon da shi, saboda wahalar da bawa ya sha daga mutuwa zuwa dubban shekaru cikin kabari, zuwa tasowa an sabunta halittarsa, zuwa gudun tahiya wurin hilal alƙiyama, ko kowa sai ya yi shi tsirara, zuwa wannan tsayin na alƙiyama wanda tsawonsa ya kai dubban shekaru da yawa, ga firgita, ga hisabi, ga siraɗi, ga awon ayyuka, ga rigingimu da walwale husumomi. Sannan a zo a sha ruwan alkausar a shigo aljanna. To ana zuwa sai an yi ƙailula. Ko shiga aljanna sai ya ɗan yi wannan kishin giɗin. In kana so ka ɗan ne shekara 77 ko 120. To ai babu dare, don haka tazarce ne kawai. Sannan ka tashi ka girgije, da sai ka ce to ina ya gidan yake, ka zagaya ko ina, ka ga apartments iri-iri, ka duba daula da ni'imar da Allah ya shirya. Sannan ne wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq wa nudu an tilkumul janna udkhuluha uristumuha bima kuntum ta'malun. Kuma da hankali a nan da abin da kuka kasance kuna aikata. Don haka aiki muke don mu kai can, ya Allah ka kai mu wannan wuri. To su kuma ƴan wuta kun san abin da suke ciki. Mun yi huɗu ba anan akan aljanna, mun yi huɗu ba akan wuta, ko kullum kuna jin bayani dangane da su. Maganar wuta ba ta da daɗi, don haka ban son kawo ta cikin wannan huɗu ba ta yau. Amma dai mu sani abin da muka shuka anan wallahi shi zamu girba a can, abin da muka tara nan kuma nan zamu barin sa. Da wannan alkebba, da wannan riga, da rawani, da agogo, da zobe, duk ko ka tafi da su ba su amfani. Kwanan nan naga an tono wata taska ta arziki ba karama ba ta wani basarai, an tanadar masa komi, har da abin nan me ake cewa shantalinsa na shayi, wanda ana ganin nan gaba tashi zai yi ya amfana da su can cikin kabari. Ya yi dubban shekaru, yanzu gashi an ɗauko su an goge wata duniya ta jikokin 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 ta taɓa kunne za ta amfani. Duk abin da ka tara a duniya za ka bar shi ka tafi alƙiyama ka isko aiki. Saboda haka mu dage ga aiki. To babban makasudi ga alƙiyama wadda ita nan gaba za mu faɗaɗa game da ita shine sanin cewa za a yi mana sakamako. To na ƙarshe shine imani da ƙaddara. Ita ma shekaran jiya ma a wancan mako a Zaria wani ɓangare na ƙaddara ne muka yi huɗu ba a kansa. Za mu ƙara faɗawa kai, amma yana kyau ka sani cewa abinda iman da ƙaddara, ka yarda Allah ya san komai kuma a yadda yake, kafin ya faru da bayan ya faru. Kai yanzu kila baka ma san da zai huɗu ba sai da ka gana hannun bane, musamman da ke an daɗe ba a gane ni ba, ko kana jiran ka ga liman Siraju ne zai hau, ko liman Aliyu, ko liman Bello, ko liman Musa Sudani, sai ka ga Mansur Sakkwato. To shi kuma Ubangiji kafin abu ya faru ya san da shi, banda ya san da shi ya rubuta shi. Komai rubuce ne a wurin Allah, komai Allah ya rubuta shi, sannan ya kaddara shi, ya hukunta shi, sannan shi halicce shi. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. So wannan babi ne babba. Makasudi dai shine ina kira ga masu karantarwa, don Allah mu mai da hankali ga karanta da tauhidi. Wato girgizar nan da halara kai babban musiba ce a ƙasar nan, kuma za ambaliya ce da za ta afkar da mutane da yawa cikin jahannama wallahi. Za ta ruguza imanin mutane da Allah da komawa gare shi. Za ka mu koma ga tauhidi, kuma musamman tauhidin rububiyya da uluhiyya. Tauhidin asma wa sifat abu ne na malamai, iyakar bawan Allah a sanar da shi sunayen Allah da sifofin shi jumlatan. Amma rububiyya da uluhiyya, rububiyyan ma cikin mutane 90 cikin 100 kowa na da cikin ran shi, saboda ita ce fitra dama cewa Allah ka yin komi. Amma haka za a sace ma imani a gwada maka wani ka yi ba Allah ba. Ko yanzu kafin in taso na kalli wani clip, wallahi sai da ni kalmar shahada. Wayya musulmi mai iya karanta ayat Qur'ani zai iya furta wannan kalma game da rububiyya an ji an ame da ita ga wani. So don Allah mu koma da karantarwa zuwa ga tauhidi, mu ƙoƙari mutane su gane Ubangiji, domin shine tushen addini kuma shine foundation na amsa ayyuka, da sallarka, da zakkarka, da zikirinka, da duk wata ibada taka, da duk abin da za a rikodin na lada. Wallahi in babu tauhidi, virus ciki duk ya halaka shi, ba za ka iska komi ba ranar alkiyama. Sai da Allah ta'ala yake cewa A suratul Furqan, ila ma amilu min amalin wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Su ne waɗanda duk ayyukan da suka yi Allah zai sa a ruguza su, ba su ga su ranar alkiyama. Saboda haka jama'a mu koma tauhidi. Allah mu ɗauke sarki kai muna garkuwa daga fitina. Allah ka tabbatar da mu akan imani. A satin nan makaucin masallacin nan Katukan Sokoto ya yi rashin mahaifiyarsa. To inda ana yi mutum barka da arziki, irin wannan barka da arziki ya kamata ya masa. Da wanda kai shekarunsa a ce sai shekaran jiya rabu da mahaifiya, yana nan yana ta hidima, wannan ai ba ƙaramin arziki na mutuwa ko dole ne a yi ta. To Allah ya gafarta mata ya kyauta makwancinta. Haka ma aminin mu Bello Sifawa shi ma ya yi rashin babbar yarsa mai ciki wata 3 da 'ya'yanta guda 3 da mai aikinta, waɗanda gobara ta rutsa da su a cikin gida shi ma a wannan sati. Ubangiji ulke suke karɓe su shahidai, Allah ya ba su haƙuri, mu kuma Allah ya mana ƙarshe mai kyawu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واعف عنا يا مولانا إنك عفو كريم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم واشكروه على نعمه وعلى يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.